Sajan Sande, yau mai gida zai yi tafiya.
Aha. Aha, haka ne. Wallahi.
Ni da dama zai tafi da ni, da na huta.
Kai, haba, me za ka yi?
Me?
Zai je hutu ka je ka ƙara mara hawan jini?
Wannan fa ko lokacin yana kawai wallahi. Iri su ne suna gudun noma.
Eh. Gaskiya, gaskiya.
Allah wallahi. Bani kuma aha, gidan gona ka je Imo ka gani ne.
Da mai noman alade fa, da mai noman alade fa. Na ga alade, na ga alade da kare.
Aha. Allah wala, oga ya tafi abinci ka wala.
Uwar gida.
Oh, gida ka fito.
Eh, Allah ya fito da mu. Saboda haka ɗan ja da baya da Allah. Dawo da kanan uwar gida. Kai ma ɗan ja da baya.
Yes sir. Karɓi da gaba.
Sorry, sir.
Saboda haka wannan tafiya da zan yi, na farko dai na samu kwanciyar hankali, ke ma kin samu kwanciyar hankali, kuma kun samu kwanciyar hankali.
Yes sir. Yes sir.
Matsala da muke fama da ita na wannan yarinya, magana ciki babu maganarsa. Wannan ya zama tarihi.
An cire ke.
An cire an gama.
An gama.
Ai,
To tunda muka samu wannan kwanciyar hankali, daman akwai tafiya da za mu yi a sabuwar shekara, za mu je Fallomi, magana sikirinin da za a yi na adadin tsofaffin sojoji da suka yi ritaya. To daman da za a turo da ƙari da za a yi saboda 'ya'yansu, shugaban ƙasa ya tura ni, kuma zan je na tsaya na ga na tabbatar da an yi adalci. Kowane mamaci da wanda ike rayayye da wanda ira su, a samu a ƙaro abin da za a ba wa iyalansa saboda su ci gaba da ɗawainiyar karatun yara.
Yes sir.
Yes, sir.
Allah ya taimaka.
Ba zan dawo ba idan na je Fallomi sai na samu wata 3.
Wata 3.
Eh, za mu yi wata ɗaya akan tozon yashi, wata ɗaya akan tozon ruwa, wata ɗaya kuma akan tozon kiraruwa da itace.
Aha.
Don dole za mu yi bincike akan wato sinadarai da ma'adanai da kuma ƙere-ƙeren makamai.
Haka ne.
Wannan shine abin da zai kai ni. Saboda haka ku sai ku kula.
Ya zama dole.
Yes, sir.
A da lafiya.
A kula da shiga da fita.
Ba wani abu da ya gifta ta gida.
Kuma zan sa doka wacce ta sha kanta baya.
Yes sir.
Kun ga yadda muka tsallake rijiya da baya.
Yes, sir.
Haka ne.
To saboda haka kar a ƙara yadda wani yaro saurayi matashi ya sake zuwa jikin ƙwar gidan nan.
Aha.
Ai ba buɗe gate ba gaba ki An gama sa.
Ba buɗe gate. Ke kuma ke ce gida. Idan bana nan ke ce kanal a gidan nan.
Ya zama dole.
Aha.
Shikenan. Sai mun addu'a.
To, Allah ya sa a da lafiya mai gida maganan naman na ce ko a riƙa aikawa.
A'a, ai na gama magana da sarkin fawa.
Ah.
Duk ranar Juma'a rabin tinkiya za a kawo.
Aha.
Ranar Litinin ɗan akuya tantaɓa shi kayuwan awakin an dandaka an babbake sai a kawo. Kai ne za ka ke zuwa.
Aha, ya sasa.
Ɓangaren electrician mai gyaran wuta saboda canjin layuka, kai za ka ke zuwa.
An kai Yes sir.
Kai kuma ɓangaren tuƙi in hajiya za ta unguwa sanya za yi tuƙi.
Na gode, sir.
Har ka zo kai min majajjawa da iyalina.
Na gode.
Ya sa.
Sir.
Kenan ai ke ma soja ce.
Oga ko
Ke ma soja ce.
To, a da lafiya.
almajiri ne ya yi bara kaya ka a bar shi ya shigo.
A da lafiya Allah ya tsare.
Wani lokaci almajiri yaron malam ne, karkare na yaron malam.
Aha.
Ka san shi almajiri alƙur'ani da yake kaiwa da kawowa a cikinsa, to shi za ke karrama shi.
Aha. Aha.
Sai a raka ni waje.
Yes sir.
A da lafiya.
Amin Allah.
Allah ya tsare.
Aha.
Sai ka dawo. Safiya, har yanzu kukan nan kike yi? Wato ke ki dinga kuka ɗaya kenan, ki ta kuka ki ta kuka. Ya kamata ki sa wa ranki salama Safiya. Ki yi haƙuri. Dan Allah dan Annabi ki daina kukan nan. Ki sa wa zuciyarki sassauci. Ki dinga kuka ɗaya, kin san dai tunda ya riga ya ɗauka abin ya riga ya fi ƙarfin mu. Shi kin san ya riga ya sa kanshi abu, to bai fa isa ba wanda ya isa fa ya hana shi. Sai dai haƙuri. Dan Allah dan Annabi kina jin fa abin da yanda kawu yake faɗa miki. Kuka baya magani Safiya, ki yi haƙuri, addu'an nan kawai ita ya kamata ki riƙa yi. Dan Allah dan Annabi.
Jinjirin nan da ya an riga an ɗauke shi, an je an jefar da shi, tsakaninki da shi addu'a yake buƙata. Ya kamata dan Allah dan Annabi ki sawa ranki haƙuri. Kukan nan ki yi haƙuri, ki daina yin shi. Kin ji ko? Ki yi haƙuri dan Allah. Ya kamata duk abin da za a gaya miki haƙurin nan dai ni kullum shi zan dinga baki.
Ai na je can gidan naka aka ce kana min sabon gida.
Barka da yamma.
Barka ka dai.
Ya gida.
Ina gajiya. Wallahi baka kyauta ba, inda mutunci ya biyo kai fandarewa kai. Da ya dama kai hagu kai.
Ha ba.
Wannan wani irin rashin mutunci ne? Eh, dole ne. Kaga zancen banza dole kai shintima shintima gidaje. Kuɗin haramun ko? Kuɗin zub da ciki. Dole ne kai gidaje. Ka je can ka gina an tare, ka zo nan ka kuma ginawa. Ko? Saboda kana samun kuɗin haramun kana bushasha. Ko? To ka guji haɗuwarka da Allah. Wallahi ka guji haɗuwarka da Allah. Saboda zubar da ciki abu ne ba mai kyau ba. Haramci ne babba. Kai in za a ɗauki ranka mana, na so in tadda wannan abin na wuyanka mai dololo da kuke sakawa, in kama shi in riƙe tukuna in yi gam, ka ji inda daɗi fitar rai.
A'a, ka gane ko wallahi ba zan ciki ne ba. Cikin wannan zan zuba. Abin da ya faru shine sun ka ya sa an kira ni gidansa. Na je zan ido ya sa sojoji suka fara duka na akan lalle sai an zuba cikin nan. Ni ko ya ce ban zuba ciki ba. Amma nan sun takwa aka ce za ka ne bariki sai zan zubar. Na zo muka je lab ne gwaje-gwajen da zai kamata na yi wa yarinyar nan, tabbatar yarinyar tana ciki. To sai ne yan dabaru irin namu wanda in Allah da cikin ba za a gane ba, kuma sannan Allah za a haife shi. Wannan abin da nake ne wani kuma sun kumbiya kumbiya, so in ma ban zuba, in ma na ci ba zan zuba ba, to ko zan ci duka kuma zan ci duka kuma za a kai ni za a je a zubar ko a zubar. To kana ci duka kuma a je a zubar, kaga an yi bi babu. Sai shi zan zubar yanzu a zo ciki ya zuba, amma dan Allah ina so kai shiru kai gum. Kar ka faɗa sai dai an gane koi. Haka nake so Allah nabi ka taimaka. Wannan shi abin da nake nan Allah kawo.
Ayyo, to ai ban sani ba.
Dabara ne musu.
Kuma na yi kuskure, ka yi haƙuri ka gafarce ni.
Wallahi ba kuma ba kuma wallahi ba kuma.
So ne a ce da na zo da kamata ya a ce in bi ka a hankali da lalama in ji yadda abin yake.
Ba wani abu.
Na yi kuskure, ka gafarce ni, ka ji ko?
To kayan zuba ciki haramci ne yawa, zuba ciki haramun ne, haramun ne, bai kamata ba.
A dokar ka san eh gaskiya gaskiya ne gaskiya ne. Ka san a dokar musulunci ma idan ka zo ka samu mutum ka kyautata masa zato na farko kenan. Kuma a dokar ƙasa ma an ce ka yi mutum kyakkyawan zato. Eh, na yi kuskure, ka yi haƙuri Nasiru, ka ji?
Wallahi wallahi ni kai abun ya mamaki da girman a ce zuba ciki bai kamata ba.
Ka yi haƙuri. Eh, ba komai ba komai, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Eh, da Allah ai ma fara Allah. Kuma abun nan ni daga ni sai kai a shiru ɗauka a zubar a ji in ba sai zai zubar.
Eh, haba haba malam, ai kaga.
Eh,
Kurum.
na gode, na gode, na gode, na gode, na gode, na gode, na gode.
To madalla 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 madalla, Allah ya ji kan mai zogale.
Amma.
A kai. Yawwa Safiya, abin da yasa na kira ki nan, saboda ba na so kowa ya san abu da wata kalma ce zan gaya miki ta sirri. Kina ji ko? Daga ni sai ke, sai Allah da ya halicce mu, mutum ɗaya ne bayan nan ya sani, wanda kuma shi ya ankarar da ni, Nasiru likita. Eh, shi kaɗai ya san wannan zancen domin shi ya gaya mu. Ba maƙiyi ba ne Nasiru, masoyi ne. Saboda haka Nasiru ya gaya ma ciki da ake magana an zub da shi ba a zub da shi ba. Eh, yana nan. Kawai dai yan dabaru ya irin nasu na likitoci ya baki magani da ba za a ga bayyanarsa ba. Amma in lokacin haihuwar ki yayi za ki haihu. Kin ji ko? Saboda haka a sace idan kin zo gurina za mu zan ringa ɗauka ki a ringa zuwa can asibitin nasu kina yin awo in lokacin yayi. Kin ji ko? Idan ta kama ma lokacin awon ki ya fara, idan za a je awon sai ki ce za ki zo gurina, idan kika zo gidan nawa sai in ɗauke ki in kai ki asibitin a awon. Kin ji ko? Yawwa. Kuma idan kina buƙatar wani abu kin san masu ciki da ƙwarnafi ki gaya mun, saboda kin ga kujerun nan ma duk na ga gashi duk kin gwaigwaye. To shikenan. Eh, sai a kiyaye, kin ji ko? Eh, tashi ki kama ruwan sanyi. Wannan wani irin rashin mutunci ne. Ina ma na tada shi, da na tada shi da ya ga ya yaba a zaƙinta.
Kuma gashi baya nan da ya kawo.
In ba rashin mutunci ba, ya abin nan na zo na yi magana amma ba a dubi girman idanuna ba aka je aka aikata abin da yake haramun ne fa. Ga wata haramun din da kuke zargi, ga kuma wata haramun din babba kun aikata. Ai gara Wancan laifin da ta yi da wannan laifin da ku kuka yi.
To ya za a yi kawo? Ka san halin shi dai, shi in ya tashi abin shi ba a sa shi ba.
Kisan kai ne fa.
To.
Kisan kai ne fa. Da wani mutum iya tsaye ka kashe shi, da wanda yake ciki ka zubar da cikin, to duk ɗaya ne. Wannan ai rashin mutunci ne. Wani mara mutuncin likitan ne aka haɗa baki da shi aka yi wannan aika-aika?
Kawo, likita dai kawo wanda ka sani wanda yake aiki a gidan nan kawo.
Iye? Wanne likita?
Likita dai na nan gidan.
Nasiru?
Nasiru.
Yanzu Nasiru ɗan Shehu har ya fara wannan iskancin shi ma? La ilaha illallah Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
To, kawu ya za.
Yanzu Nasirin shi ma da shi aka yi da aka yi wannan abun.
Nasiru dai wanda ka sani dai Nasiru shine. Shine dai. To ya za a yi? Na ce kar a yi, kar a yi. To ka san mai gida in ya tashi baya sauraron komai.
To ba ya ba gyale ki je ki same ni ba ki gaya mun?
To ai ko dai. To ni yanzu ka san ma na ce zan fita cewa zai ina zan je. Kai da ka san halin shi da bin disa? Ruwa in na fito zan ɗiba sai ya ce me zan je in ɗiba.
Zai aika dan banza da gashin baki kamar kan babur.
To.
Billahi allazi la ilaha illa huwa ki gaya masa zan da in same shi.
To.
Shi kuma likitan shi ma zan je har can asibitin in same shi. Ya ga yadda za mu yi da shi. Tun da dai aikin sa wannan aika aika.
Gaskiya.
Ina za ba dole masifu su yawa a gari ba, dole masifa ta yawa saboda ba a zauna an ba hanya Allah ba. Kai Allah wajen naka ya lalace.
To shikenan kawo. A gaishe da gida.
Gida zai ji.
Sai an jima.
Wallahi idan oga ya zo wallahi dole ne za ya yi ritaya wallahi. Ana aiki wahala. Kaka mare da okati yaki koina na yaki na yaki. Aha. Sande ba ta san yaki wallahi. Sande ba ya shiga soja dai dan kawa a riga tura sande yaki. Aha. Oga ya zo iri wannan na so. Madan ya gama girki ya bi kuma muna so wannan. Amma idan a ce yanzu an doka an kai ka daji yaki, ka tafi yaki. Me za ka ci? Babu abin da za ka ci. Wannan.
Aya. Ajiya. Ajiya barka da aiki.
Haba, muna gidan waye ma sai shigo. Ai muna ko kama haɗe ki.
Kai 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 kai.
Gidan matan aure ne yalla bai.
Ni za ka ga gidan mata aure gurin malam ne zo ba gurin mata aure ba.
A waje yake karɓar, a waje yake.
Gabar gabar. Na zo gurin ka. Wata matsala ce take faruwa a can gidan
Tsaya tukuna. Na farko dai ai kaga shari'a ba ta yarda ka shigo nan gidan ba tunda gidan matan aure ne.
Gidan mata aure ko alƙalin alƙalai can ko a kan ɗin mu a ƙarƙashin me ke mu ba wai damuwa muke ba inda ba shi kasa bai fice mu taka masa doka ba.
Eh.
Me mu ba ruwanmu da wata doka ai. Idan kun ce ba za mu shigo ta ƙasa ba mun zo za mu tafi yaƙi muna ganin cikin gidajen na kuma gida muna sama ta jirgi. Saboda kawai abin da ya kawo ni malam matsala gare mu ne a gida an rasa shi za a yi ta.
To ina jin ka.
Yar mai gida na ce aka yi mata ciki. Kuma mun rasa wane ya ciki shine aka tara likitoci. Duk basirarsu ta ƙare ga baki ɗaya. An rasa wanda zai zubar da wannan ciki. Na ce to wannan aikin ba na likitoci ba ne. Na gaya wa matan mai gidan na ce akwai wani malami. Bari in je in same shi domin ya zo ya zubar da cikin nan. Idan ka zubar da cikin nan so nake ma kan na je gida a ce ka watsa da wannan cikin. Duk abin da kike buƙata za ta baka. Kawai ce ko nawa za ka kashe ba wani matsala.
To tsaya, to tsaya, tsaya.
Yawwa.
Abin ya saba shari'a.
To yanzu dai ni ai ba wannan ce ta kawo ni ba.
To.
Ka ji dai buƙata ta yi.
To a taƙaice dai bari in ma nasiha.
Yawwa. To.
Da zubar da ciki, da harbin mutum da bindiga ko yanka shi da wuƙa duk ɗaya ne, kisan kai ne.
Eh. Eh.
Ni ba zan ba kuma ban iya ba.
Shi zubar da ciki.
Eh.
To amma malam mu kuma gabaki ɗaya mu kisa abincinmu ne.
Eh.
Saboda mu idan ma muna jin yunwa in muka kisa muka kisa sai kuma mu ji mun ƙoshi.
To ai kai soja ne, aikinka ne, ni ba aikina ba.
Kai ba za ka iya ba.
Eh, ba zan iya ba.
Eh?
Eh.
To malam kwa bari in gaya maka. Na zo ma da aiki ka yi mana mu ɗau kuɗi mu baka. Ka ce ba za ka yi ba. Kar fa ka manta abin da za mu baka abin duniya ne ba mamaki za mu iya baka abin da kusan har ƙarshen rayuwarka ina ji kana cin samana. Ka yi wannan aiki ka huta. Dan in baka yi wannan aiki ba za ka sha azaba ne a hannuna yanzu.
Za ka yi ta tsallan kwaɗo sai ka samu kamar kwana 3 kana tsallan kwaɗo na tsaya kanka.
To
Yauwa.
Yallaɓai, dan Allah a bani ni in yi a madadin malam ɗin.
Kai, kai, bari.
Ba sai yayi ba ni in yi.
Tsaya tukun, malam ne muke buƙata yi.
ƙyale shi, ƙyale shi.
Kaga, ka kiyaye kanka.
To ka jira shi a waje.
Malam ya zama dole za ka yi tsallan kwaɗo.
Mai malam ne fa, kuma a cikin gidansa kake.
Kaga, a cikin gidansa nake, ni ma nan gidana ne.
To fa.
Yauwa, saboda haka misali ni ko ina gidana ne. Shi soja ba shi da doka sai yayi. Malam ya zama dole za ka yi tsallan kwaɗo.
To shikenan.
Eh, eh, shi ne abin da za ka yi kawai, tsallan kwaɗo za ka yi.
Shikenan? To yanzu abin to ka san ni ba soja ba ne, ban iya ba, don haka ina son ka koya min yadda ake yi.
Sai lokacin da nace ka bari. Eh, eh, nasa. Yanzu kai gaba ke ɗaya baka san yadda ake tsallan kwaɗo ba.
Eh, ban sani ba.
Idan na koya ma fa dole za ka. Ya zama dole.
Eh, zan yi, zan yi.
Kai da kunnen ka. Sai ka haka. Kaga haka? Yawwa.
Yawwa, to kai ta yi har illa masha Allah, kai kuma in ka gaji da kallo ka tafi naka waje kawai.
Malam.
Yawwa, a cigaba kawai da
Malam tsallan nan ya isa malam. Malam. Malam tsallan ya isa. Malam ya isa.
Ai malam ya yi tafiyarsa.
Yaron malam kaga ka ce ya isa. Malam tsallan ya isa. Malam. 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 Malam ka ga da bindiga kan tsallan kwaɗo da wallahi. Na wallahi na gani malam. Malam, malam ka sani. Malam ka sani. Hajiya.
Da.
Har yanzu ba ta haihu ba ne?
Wallahi har yanzu ba ta yi.
Ai yanzu bai kashi yaro ba.
Kai. Sadaka kai ana jimami tana so kanci. Ni ba ma naƙuda tafi damuna ba.
Aha.
Wai duk an matsa cikin gaba ki fitowa.
Wace irin matsa ciki? Shi naƙuda an gaya maka matsar kuli-kuli ne da ake matsa shi mai ya fita.
Daga aka ce a asibitin likitoci jawowa suke.
Eh mana, haka ne.
Saboda ita ma yarinyar nan ta huta kar ta zo ta mutu a ba.
Ni fa ba ku tsaya ku saurara ku ji.
Aha.
Ni fa ba duk ma wannan naƙuda tafi damuna ba.
Eh.
Ga Alhaji yayi waya, gashi nan zai taho yanzu.
Yanzu oga.
Yanzu yana kan hanya.
Yanzu yanzu ne yana kan hanya ya bugo ya ce zai taho. Ga naƙuda wannan yarinya.
Aha.
Babban matsala kuma idan ya zo ya ji to gabaki ɗaya gidan nan sai ya burkuta, hatta da kadangarin gidan nan ba za su samu kwanciyar hankali ba akan wannan al'amari.
Allah. Walai. Aha.
Babban abin da ya fi damuna kenan.
To yanzu hajiya ya za a yi?
Shi ne nake ta nazari.
Da za a danna cikin da ƙarfi a fusgo shi.
Da kamar Hajiya Sa'adatu tana nan ma sai in tura ta makota, to ita ma ba ta nan.
Amana.
Yanzu kina ganin ko an horo cikin ba zai fito ba?
Kai.
Kamar in tsaya haka abin nan.
Aja. Ki mana yanda mu gari mu na mana.
Kai.
A rufe baki.
Saurara ka ji.
Aha.
Naƙuda haka ake mata.
Haka ne mana.
Kai kullum sai kai sokanci.
To yanzu hajiya yanzu idan Alhaji ya zo ya za a yi da wannan magana?
Ni ban ma san yadda za a yi ba.
Kina nufin misali kowa ya shiru da bakinsa kenan?
Babban matsala ta kenan ni dai kaga babban matsala ta a cikin gidan nan wannan.
Eh gaskiya bakinsa ba ya saba dress.
Aha.
Alƙur'an bakinsa ba ya saba dress.
Mu da ba Hausa ba ne shine za a ce mana.
Ai ce matsala. Ba haka ba ne kai surutu gare ka.
Aha.
Karkace an haihu.
Kai ba a tambaye ka ba.
Aha, aha.
Ni abin da nake so
Eh karkace an haihu in Alhaji ya zo.
Aha.
Eh ki ne kawai magana.
idan Allah ya kawo haihuwan nan
Oga ta zo sai na ce oga
Yawwa.
yanzu yanzu ne.
kada a ce an haihu ko?
Eh eh.
Kai abin da nake so ka gane wara-wara kana ji na idan ya zo.
Aha. Eh. Aha. Irin wara-wara wajen yaro yana so ya wata.
Ta kai!
Kai dan ubanka ba wara ba ka ji dan iska ka sai ka bata mutane lamari.
Aha.
Ake idan Alhaji ya zo ka ja bakin ka shiru maka.
Aha, aha. Okay, no problem.
Yawa kira ya gane, hajiya ya
Na gana, na gana.
To ka gane
gane.
Eh.
kada wanda ya sake gaya wa Alhaji ga abin da ake ciki.
Ya gane. A ina ba zai yi ba.
Aha.
Wanda zai faɗa. Ba wanda zai faɗa.
Kada wanda ya sake gaya wa
Aha, babu.
Ha ba za a ga.
Ba komai.
ni dai abin da nake so.
Ba wani matsala nan. Allah ya raba lafiya amma ba wani
Aha.
Wallahi ba na son abin nan ni dai. Rayuwa ta gaba ki ɗaya kwata-kwata yau jina nake kamar ba.
abin ba ƙarami ba. Gwara ma ki mutu da wannan abu ya faru a gaban idon ki.
Kwana 5. Sai ka ga kamar ka shekara 10.
Oga Alquran oga ne. Walai. Allah oga ne, wala oga ne. Aha.
Yes sir! Yes sir!
Okosa.
To ai na gan ku ne wani iri gaba ɗaya ba.
Oga. Goda oga.
Uwar gida sarautar ba yawa sanadi.
Barka da an dawo lafiya?
Ya welcome my wife. Lafiya lau. Ya kuma nan Najeriya.
Lafiya lau an dawo lafiya.
Lafiya lau wallahi.
Sannan zuwa.
Oga sa.
Ya kake ya labari?
Aha. Ko da ka ji kukan jariri.
Akwai labari. Eh.
Ba a Ba oga. Wallahi.
Ban ji ka baka zani ba. Ai shi akwai san ai zance ba baki.
Ba baki.
In ka ji kukan gyare a cikin gida baki.
Eh, haka ke Eh.
Ka san shi gyare. Idan kana duba irin waɗannan kiraren fulawoyi.
Eh eh.
Za ka ji kukan gyare ko ta ina.
Ko ta ina, to haka yake so ba.
Idan ka ji kukan gyare to ba taɓa gyare aka yi ba. Ai Hausa yake so.
Eh.
Oga. Baba wanda kwaro ba wana wanda ana kashewa. Yaronka ya samu yaro shine magana ko da ka ji kukan jariri ba a haihuwa magana ya ce ina ji na ce ko da na ji kukan jariri oga bai sani ba.
Ku tsaya da Allah.
Allah bai.
Magana gaskiya ne wala oga.
Ka san ne wani lokaci maganar jariri ta riga ta kau.
In ya ce.
Tun kan da tafi ne zancen nan nake magana cikin na Kuma kana ta wani maganar jariri.
Da an zuba da shi mana.
Da Allah zance in ya wuce a daina dawo da shi. Kwafin.
Sa.
Kwafin.
Sa.
Kwafin.
Yes sir.
Menene?
Ga ɗan iskar nan.
Aha.
Sorry sir. Ku riƙe ɗan iska.
Eh, iska.
Kar ku wannan fa. Kana wani sako-sako sai wannan.
Ka dai ka hidai sun bule ya fashe ana gurin.
Oga.
Wannan yaro.
Aha.
Wannan yaro.
Yes sir.
Kar ku kuskura ku je ku ajiye shi a bola ku bar shi da rai.
Okay sir.
Duk yadda za ku yi sai kun tabbatar cewar ba shi da rai baya ba duniya.
Aha.
Sai kuma ku sanya za ku yi da gawar.
Aha.
Za mu biya ki. Har kuke wani idan kukan jini za ki wannan yaron kin yi sallama ne. Idan za ki kwana kina kuka. Wallahi ina gaya ma idan kukan jini za ta yi wannan sun yi sallama.
Yayi.
Ku samu laka.
Aha, oga sa.
Idan kuka samu laka kuka kwaɓa ta.
Aha.
Bayan kun tattake ɗan iska.
Aha.
Sai ku mandake kansa da laka.
Aha.
Na san cewar ba zai rayu ba.
Aha.
Sorry sir.
Wannan kai za ka tsaya fa ka taimaka mu.
Ya zama dole.
Eh, kai za ka taimaka.
Akwali ma zan sa shi.
Yawwa, a samu kwali.
Akwali ma Eh, akwali zan sa ko kuma abin da za a yi idan na sa shi a kwali sai in je duk inda mota take shiga an ajiye in dan lulluɓa ciyawa.
Idan an samu kwali an A karka je kan titi.
Eh.
Wani mai motar mai tsoron Allah ne sai haɗa birki.
A kisa na ce ciyawa.
Kurai ɗauka ke gidan reno.
Eh,
Ku yi watsa-watsa da shi.
An gama.
Oga ko yana dariya mutum.
Sai kun yi watsa-watsa da shi.
An gama.
Sannan ku binne mun ɗan iska.
Aha, oga sa.
Shikenan.
Aha. Ko yana dariya mutum ba shi.
A dariyarsa ta iskanci.
Aha, aha.
Idan ya yi dariya ma kuka zai samu. Dariyar wannan sai ta samu kuka.
Ai
na gaya miki idan za ki kukan jini wannan yaron ku rabu da shi. Akwai sallama mai kauri bayan kun dawo.
Thank you.
Akwai sallama mai kauri.
Godiya nake.
Zan haɗa muku shayi mai kauri gobe da safe.
Godiya nake sa.
Aha. Yawwa, to kaga wannan yaro sai dai mu ce da shi sai Allah ya kaddara saduwar mu a Darus Salamu. Ai kin gama kukanki a banza a gobe.
Ina jin ki, me aka yi? Me ya faru ne ne? Ki gaya min me aka yi? Ya Rasulullah, idan Allah ki gaya min kawai. Kin shiru to da na kukan. Yanzu kukan ina zan fahimce ki. Me aka yi?
Dama gawa abai ne shi ne ci a jaririn a ji a yi da shi.
Eh? A yana shi? Jaririn? Baban naki wannan wani irin mahaukaci ne? Baban ka ne wannan wani irin hauka yake yi ne? Kai!
Ya Rasulullahi. Yanzu sun yadda shi?
Ya ba ma sojojin nan ya ce aje a yadda shi baya son ganin shi.
Subhanallahi. Kai! Wai me yasa sojoji ba su san mutuncin ɗan adam ba ne? Su ba a haihuwa aka haife su? Kai! Shiga cikin gida su baki wayata. Tashi ki shiga su baki wayata. Ka duba ga yarinya da ta zabge ta ɗashe. Kawai.